Nishaɗin zuciya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nishaɗin zuciya. Shirin nishaɗin zuciya shiri ne da muke karantowa mai sauraro ƙayatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa da ke zuwar muku ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 a zangon FM, wanda ni Fatima Abdulkadir Kurawa zan karanto. To har yanzu dai muna na a cikin littafin mu mai suna In Ka Ji da masu magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin nishaɗin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin nishaɗin zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji kafin lokacin bikin Yaya Usman da Yaya Umar, inda ta warke tamkar bata kwanta jinya ba. Da yake ciwon nata na da alaka da damuwa, babu shiri ta tilasta wa kanta haƙurin dole ta fawwala wa Allah komai. Ta rage damuwarta game da rashin auren Safina. Sai dai ta san bata isa ta cire wa kanta damuwar gaba ɗaya ba, domin hannunka bai taɓa ruɓewa kayan ke kayar ba. Ko ta ki ko ta so dai Safina ‘yarta ce, kuma ba a taɓa sauyawa tuwo suna ba. Za dai ta iya rage wani ɓangare na damuwar tata, amma ba za ta rabu da ita duka ba idan har ba gani ta yi an kai diyar tata ɗakin miji ba. Dan sauƙin ma da take ji a ranta shine yadda ta fahimci alamun nadama ƙarara a tare da diyar tata tun bayan da duniya ta shiga horata. Tana sa ran tun da har diyar tata ta natsu tare da yin dana sanin abubuwan da ta yi a baya, ko shakka babu nan ba da jimawa ba Allah zai ji kansu ya share dukkanin kukansu ta hanyar kawo wa Safinar miji. To Allah ya amsa. Anan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Lokacin bikin su Yaya Umar ɗin, Safina bata taka rawar da ta saba takawa a bukukuwan da suka gabaci wannan ba. A da idan za a yi auren wani a gidan bata damuwa, hatta auren ƙannenta su Naja'atu da aka yi bai ɗaga mata hankali ba, saboda a lokacin ba auren ne a gabanta ba. Amma yanzu duk ta damu ta ga ta yi aure ta huta, don hatta ire-iren ƙawayenta masu ruwan ido duk sun yi aure sun bar ta, ita kaɗai ce ta rage take ta watan gaririya a gari. Ga ƙoshi, ga kwanan yunwa, ga karatu ta yi, ga aiki mai kyau, ga kyau tsantsa Allah ya bata, ga kuma motar hawa, amma babu aure, ga kuma shekaru suna ƙara turawa har lokaci na neman ƙure mata. Ɓuya ta dinga yi a lokacin bikin don gudun yadda mutane za su yi ta zinɗanta, musamman ma mutanen ƙauyensu waɗanda ba su saba ganin mace ta kai girman haka a gida ba, na birnin ma ba a saba ganin hakan ba yanzu da ake auren wuri. Idan ma mutum ya ga hakan to bai wuce a ƙirga ba. Amma abin mamaki shine yadda kowa ya share ta aka daina mata maganar auren. A da duk lokacin da suka yi baƙi sai su yi ta ƙorafi akan maganar aurenta, musamman ma dangin babanta, amma yanzu kam duk sun daina, sun zuba mata ido. Magana ɗaya ta ji wacce ta yi matuƙar ɗaga mata hankali daga bakin ƙanwar Inna, wato Inna Kulu, wacce ta samu Inna har ɗaki ta ce da ita, "Yaya, ni kuwa akwai zancen da nake ta so mu yi." "Zancen menene kuma?" Inna ta tambaya. Kulu ta gyara zama ta ce, "Maganar rashin auren yarinyar nan Safina. Ni fa ina ganin yaya har yanzu ba ku yi abin da ya kamata ba, daga ke har mahaifin nata." Inna ta kalle ta saroro da rashin fahimta ta ce, "Me kike so kuma mu yi, Kulu? Ko kin manta halin ɗiyar taki ne? Kin santa da ruwan ido da kuma son zuciya. Su ne fa suka taru suka yi mata yawa har ta barar da damarmakin da ta samu a baya lokacin da take kan ganiyarta. Kin san bata yi amfani da damarta a lokacin da ta dace ba har sai da damar ta kubuce mata. Yanzu kuma take da na sani. Ai dama Hausawa sun ce kowa ya daka ta bado to ruwa zai ci shi, kowa kuma ya daka ta rawar wani to zai rasa turmin daka tasa." Kulu ta girgiza kai alamar gamsuwa tare da cewa, "Haka ne yaya, amma duk da haka ni akwai abin da nake zargi." Inda ta ƙara murmushin shashantar da zancen ta ce, Zargin me kuma to Kulu? Ai duk wani zargin ki ki tattara shi ki jibga akan yar taki, dan ita ce ta siyo kanta wannan halin da take ciki da kuɗinta. Kulu ta ce, amma duk da haka yaya, ai akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce kun yi tunani a kansu. Kamar me fa? Inna ta ƙara tambaya a karo na biyu. Kun taɓa tunanin ko tana da matsalar mutanen ɓoye da suke sa ta kori samarin nata na baya? Ko kuma idan maganar auren nata ta taso ga dangadan ta lalace? Kin san fa babu abin da aljanu ba sa iya yi. Inna Kulu ta ɗanyi shiru ko inna mahaifiyar Safina za ta ce wani abu, amma sai inna ta kasa cewa komai tana tunani. Hakan ya ba wa Kulu damar ɗorawa daga inda ta tsaya da cewa, idan ma ba matsalar makarai ba ce yaya, akwai matsalar sammu. Kin san fa duniya babu gaskiya, kai kana ta kanka amma fa shi wani da kai yake kwana yake tashi a ransa. Balle ita, ki kalli diyar tawo fa, tabarakallah, kamar ita dai kanta, kyakkyawar yarinya, son kowa kin wanda bai samu ba, ga kuma ilimi tana da shi, kin ga kuwa ba a rasa ta da magauta ba. Amma yaya, na yi mamakin yadda baki taɓa yin tunanin haka ba tsawon lokaci. Lallai ya zama wajibi ki tashi tsaye a kai tun kafin a sabauta miki ya. Idan ma ke baki san yadda zaki ba, ni ba zan iya zuba ido a cutar min da ya ba, wanda aka yi a baya ma ya isa. Amma yanzu zan yi ɗamarar yi wa tufkar hanci tunda muna da ranmu. Ai bai kamata Safina ta yi kukan rashin wani abu a duniya ba. Dole mu yi wani abu tunda muna da sauran dama kafin fa lokaci ya ƙure mana. Inna ta yi jigum tana sauraron Kulu, da alama zantukan sun ɗan ratsa mata zuciya. Dama abinka da zuciyar mace babu ya an raunana mata ita, musamman ma idan aka yi maganar sammu ko aljani. Inna duk bata san irin waɗannan abubuwan ba, dama can ita ba mai bin malamai bace, kuma bata yarda da su ba sam. Kallon 'yan damfara ma take yi musu. Game da rashin auren 'yarta kuwa bata taɓa kawo komai a ranta ba, balle har ta zargi wani a ranta. Amma yanzu da Kulu ta yi mata wannan maganar, sai ta tsinci kanta tana ƙoƙarin gasgata haka. Wannan baya rasa nasaba kuma da irin yadda ta damu da ganin Safinan ta ya aure. Don haka take inna ta miƙa wa ƙanwarta ta wuya ta hanyar damƙa mata wuƙa da nama game da al'amarin, inda ta ce, to shikenan Kulu, in dai wannan abin ne bani da ta cewa, tunda dai kin fi ni sanin halin da duniyar yanzu take ciki. Yanzu ya kike ganin zamu yi? Ganin inna ta amince ne sai Kulu ta ji daɗi ta ce, yauwa yaya, ai na san kina da fahimta. Yanzu abin yi shine akwai malaman da suka san aikin su sosai, ina ganin gurin ɗaya ya kamata mu je ko za a dace. Inna ta ce, ni dai bani da ta cewa, ga ki ga yar takina, ki je ki same ta ki yi mata bayani, idan har ta amince kin ga sai ku je, Allah ya sa dai a dace. Kulu ta amsa da amin yaya. Ta miƙe ta fita daga ɗakin inna ta nufi ɗakin Safina. Kulu ta ɗauki lokaci mai tsawo wajen ƙoƙarin ganin ta ganar da Safina game da abin da ta zo mata da shi game da rashin aurenta. Daga bisani ta tsahirta don ta ji abin da Safinar za ta ce a nata ɓangaren. Cikin faɗuwar gaba Safina ta ce, ni fa san ban yarda da malaman nan ba, duk 'yan damfara ne kawai, sai dai su cinye wa mutane kuɗi kawai. Kulu ta yi murmushin ƙeta ta ce, ke yarinya ce Safina, shi yasa baki san me duniya take ciki bane. Ai shi ɗan adam baya taɓa zama haka kuma ya ce zai ga daidai. Kin san yadda sa ido da baƙin ciki ya yawaita a zamanin nan, dole ne mutum ya tashi a tsaye shi ma domin ya nemar wa kansa kariya. Idan mutum ya sakankance sai dai wata ran ya samu kanshi a juji yana tsince-tsince. Da kuma kike maganar kuɗi, ai ban ce ki kawo sisi naki ba, ni da kaina zan biya miki a matsayin nawa taimakon tunda na fi ki samun kuɗi. Idan ma ba kya son mu je wajen malamai, to ina da yan bori, ina da bokaye, duk wasu nau'in masu maganin da kika sani na san inda zan same su. Duk wasu ƙauyuka da kika sani har da garuruwan Yarabawa, babu inda kafar nan ta bata taka ba, ke har Nijar da Ghana na je wajen malamai. Idan har da gaske kike son ki yi auren nan, to dole ne ki bani haɗin kai domin a nemar miki magani Safina. Ina mai tabbatar miki idan har muka je za ki ga biyan buƙata, ba ma mijin kawai za ki samu ba, idan kika yi auren ma sai yadda kika ce da shi za ki samu cikakken yanci a gidanki, ki shimfiɗa mulkin ki yadda kike so. Da yake Safina idan tana son abu zuciyarta mamakan cewa take yi, nan da nan ita ma har ta afu da son zuwa wajen malaman don rashin yarda da kaddara, sai ta ce, na amince ina Kulu, daga nan mu je ko ina ne ma muddin dai buƙata ta za ta biya. To masu sauraro, ƙalubale a gare mu baki ɗaya. Yawan yadda da batun malamai, bokaye, yan tsibbu tare da masu maganin sammu ba abu ne mai kyau ba, domin addinin mu ya koyar da mu cewa duk wani abu da ya shige mana duhu ko ya zame mana tashin hankali, mu yawaita addu'a, Allah zai amsa ya kawo mana mafita. Amma waɗannan al'amura da muka tsinci kanmu a yanzu ba hanya bace mai ɓulle mana. Wane zai je gurin malami kaza ya kai sunan wane, wance za ta je gurin malami kaza ta kai sunan wane. To haƙiƙa kam idan dai har ba mu daina wannan Ba Allah zai bar mu da kanmu da wayanmu da dabarar mu, a ƙarshe kuma mu ne za mu zama abin tausayi. Da fatan za mu mai da dukkanin al'amuran mu ga Allah mabuwayin sarki. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Karo na farko kenan a cikin rayuwar Safina da taɓa taka zauren malami. Sai ga ta a durƙushe a gabansa tana neman taimakon sa. Wa iyazu billah, Antikula ce ta yi masa bayanin komai game da abin da ke tafe da su. Ya zuba ƙasa ya share ya zana ya kwashe ya ce, ke yarinya, aikin ki babba ne, asiri ne mai tsanani a jikinki, wani mugun shiri aka yi miki, sihiri ne aka yi miki da zai hana ki aure, an haɗa ki da baƙaƙen aljanun da ba za su taɓa barin ki ki aure ba. Safina ta dafa ƙirji tare da zaro ido waje. Na shiga uku, ni ko waye ya yi min wannan mugun aikin malam? Me na tsare wani a rayuwata da har yake neman sabauta na haka? Wato shi yasa duk wanda ya zo wajena da zarar na yi mishi maganar aure sai ya gudu ko? Kwarai kuwa, in ji malam, domin kina da makiya da yawa, an daɗe ana yi miki hassada da baƙin ciki saboda kina da ƙashin arziki da ɗaukaka. Safina ta yi farar ta ce, haka ne malam, wallahi tun da na taso nake da farin jini, ashe dai baƙin ciki ake yi min a rayuwa. Malam, yanzu ya za a yi kenan? Malamin ya ƙara da cewa, aikin naki babba ne kamar yadda na faɗa miki tun da fari, amma a wurin mu wannan ba komai ba ne. Za mu fara da kora aljanun da suke jikinki, sannan na yi miki ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, duk mu mayar da aikin kan wanda ya yi miki. Akwai kuma gagarumin aiki na tsarin jiki da za a miki, sannan kuma akwai wani aiki na musamman da zan miki wanda zai ƙara wa tauraruwarki haske, ki koma kamar yadda kike a da ko kuma ma ki fi da. Ya tashi ya shiga ɗan ƙaramin ɗakin da ke zauren nasa, ya ɗauko mata wasu magunguna ƙulli-ƙulli ya bata tare da yi mata bayanin amfanin kowanne da kuma yadda ake amfani da su ɗaya bayan ɗaya. Ciki akwai na sha, akwai na shafawa, akwai wanda za a zuba a ruwan wanka da kuma wanda za a turara. Kuma ya ce su dawo jibi don karɓar sauran magunguna wanda mutanen ɓoye ne za su nemo. Safina na ganin lokacin da Kulu ta zuge jaka tare da ɗauko kuɗi masu kauri ta bashi da bata san ko nawa ba ne, ta bawa malam ɗin tare da yi mishi godiya, kana suka kamo hanya suka dawo gida. Safina na dawowa gida ta fara aiwatar da abubuwan da malam ya ɗora ta a kai. Tana gudanar da komai yadda ya sa ta ba tare da wani kuskure ba. Bayan kwana 2 suka koma suka karɓo sauran magungunan kamar yadda malam ya umarce su. Bayan dawowar su, Safina ta ɗora daga inda ta tsaya a gida. To misalin ƙarfe 11 na safe ne yayi Ismail ya yi sallama a ɗakin Inna don ya gaishe ta. Yana sako kanshi cikin ɗakin ya riske ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi sai ƙauri yake yi. Da sauri ya ƙarasa inda yake tunanin tushen hayaƙin ne. Safina ya hango lulluɓe da zani tana yin turare, tsawa ya daka mata. Ke, menene haka kike yi? Kin cika wa mutane ɗaki da hayaƙi da ƙaurin banza. Da sauri Safina ta buɗe zanin tana muzurai, anan ya sake lura da wasu ƙulle-ƙullen magunguna iri-iri a gabanta. Ya ci gaba da magana cike da mamakin abin da idanuwansa suka gane masa. Tambayar ki nake Safina, me nake gani haka? Kar dai a ce zargi na zama gaskiya. Dama tun jiya da na jikin sa wani turare mai wari na sa ayar tambaya a kanki. Haka faran na ganki kina zuba garin magani a cikin ruwan wankanki. Ji yayi kamar dukan ta zai. Sai ya ma kasa karasa maganar, ya rasa mai zai ce da ita. Ji yayi kamar ya dake ta har ta suma. Amma ya riga ya ɗaukar wa kansa alkawarin ba zai sake dukanta ba tun da yana ganin yanzu ta riga ta wuce duka sai dai nasiha. Zama ya a gefen gadon Inna ya ce, amma kin bani mamaki Safina, shin duk ina iliminki da hankalinki suka tafi da kika zabar wa kanki bin wannan hanyar? Babu wani abin da zaki samu a wannan turbar sai bata da halaka. Ya juya ga Inna ya ce, haba Inna, yanzu kina ganin yarinyar nan Safina take yin irin waɗannan abubuwan baki hana ta ba? Yanzu ina amfanin bin malaman 'yan tsibbu maƙaryatan banza masu raba mutane da imaninsu, su raba ka da addininka? Inna ta juyar da kai tare da ɓata rai alamun maganarsa bata gamsar da ita ba, domin Ismail ɗanta ne na fari, ba ta iya sakewa da shi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, amma dai kana sane da cewa yarinyar nan sama aka yi mata don a hana ta aure ko? Idan ba haka ba ka dubi duk kyawun sura irin na Safina a ce duk ta tashi a banza, waɗanda ba su kai ta komai ba duk sun yi aure sun barta. Dama ba tun yau ba na san ana baƙin ciki da Safina. Ismail yayi saurin katsa Inna don kar a jiyo su, don abin kunya ne a ji mahaifiyarsa tana magana irin ta jahilai. Subhanallahi, haba Inna, da kanki kike faɗar wannan maganar? Dama akwai wanda ya isa ya cutar da wani ko ya amfanar da wani banda Allah? Kar ki ɗauki alhakin kowa, babu wani sammu da aka yi mata illa laifinta da tun farko ta ƙi yin amfani da damarta a lokacin da ya dace. Ta wulaƙanta samari da dama saboda zarmiya da son abin duniya. Gashin yanzu da kuɗin da take nema amma ta rasa. Ta yi bawon ba ƙanin kenan. Yanzu gashi ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko, har yanzu bata samu irin wanda take so ɗin ba. Buɗar bakin Inna sai cewa ta yi, to kuwa in dai ba san ma aka yi wa Safinatu ba, sai dai in aljanu ne.
Ne suka aure ta suka hana ta aure. Maganar ta inna har ta so ta bawa yayi Ismail dariya, riƙe baki yayi yana mamakin ko a ina innar ta taɓa ganin mutum ya auri aljani. Shi a iyakar saninsa hakan ba abu ne mai yiwuwa ba, don haka ya ce, "Banda ke da abinki inna, a ina kika taɓa ganin aljani ya auri bil adam? Ai aure bai zai taɓa yiwuwa tsakanin mabambantan jinsi ba. Babu inda zaka taɓa ganin namijin tantabar ya auri kaza. Ko da ake cewa aljanu na auren mutane, ai zancen bai wuce tatsuniyar ta zo mu ji ta ba. Mun riga mun san shaidanu makaryata ne kamar yadda Annabi ya faɗa mana. Maganganun su 10 sai kayi sa'a zaka samu guda biyu na gaskiya. Wai har ki ji aljani ya ce wai ya auri mace har ma suna da 'ya'ya. Da sai a ce da shi ya kawo 'ya'yan a gansu kuma ya faɗi sunayensu da lokacin da ta ɗauki cikinsu har ta haife su ba tare da an sani ba. Duk da cewar ita ba aljana ba ce, tunda yana ganin cewar shi aljani ne ba a ganin sa, to ai ita ba aljana ba ce, kamata yayi ake ganin ta tare da cikin har ta haife. Don haka babu abin da wani aljani zai auri mace bil adama yayi da ita." Da wannan tunatarwa ta yayi Ismail, Safina ta tattara ta watsar da komai ta fawwala wa Allah dukkanin lamuranta. Ta yarda duk abin da ya zaɓa a kanta daidai ne. A yanzu rayuwarta take yi ita kaɗai, babu Nafisa a ciki. Tuna ta yi baya da ita, ta gano ita ce ummul aba'isin faruwar abubuwan da dama a rayuwarta. Ba don ta biye wa zugarta ba, da tuni ta yi aurenta ta huta. Ita kanta Nafisan a yanzu duniya ta koya mata hankali, tuni ta gane ashe auren mai kuɗi ba shine kwanciyar hankali ba, domin a yanzu aurenta na biyar kenan a cikin shekaru 4 da rabi. Sam auren ya ƙi karɓar ta, duk inda ta yi aure sai an sake ta ko da kuwa tana son zaman. Dama na ba ku labarin aurenta na farko da Alhaji Bello har yadda ya mutu. To aurenta na biyu wani sugar daddy ta aura wanda akalla zai kai sa'an kakanta. Satinta biyu 'ya'yansa suka haɗu suka yi mata mugun duka wanda ya yi sanadiyar fitar haƙoranta har biyu. Sun yi mata hakan ne saboda ta yi wa mahaifiyarsu rashin kunya, da yake kuma mahaifinsu na da kuɗi, nan da nan aka kashe maganar da ta kai gaban 'yan sanda, ƙarshe auren ne kawai ya mutu. Aurenta na uku kuwa wani alhaji ta sake aura, ashe duk bige ce, karayar arziki ta daɗe da samunsa. Sai da ta je gidan ta ga saɓanin abin da take tunani, duk babu irin bushashar da yake yi mata a waje, don haka ba a daɗe ba ta fito. Aure na huɗu kuwa ga kuɗi har kuɗi ta samu amma babu mijin, domin matar shi ta mallake shi, sai ta yi wata guda cir bata sa shi a idon ta ba. Sau da dama sai dai ta ji labari a wajen 'yan aiki iyalan gidan sun tafi ƙasashen waje yawon shaƙatawa, ita kuwa sun bar ta ita kaɗai jiran gida. A wannan karan duk son kuɗinta haka ta gani ta bar su domin ba su da wani amfani tun da babu miji. Aurenta na biyar na ƙarshe shine ta haƙura ta zauna ba don ta samu yadda take so ba, sai don gudun surutun jama'a da kuma sadudar da ta yi. Ta gane cewar a rayuwa ba duk abin da mutum yake so yake samu ba. Shi kansa gidan nasu idan ma ta ce za ta koma babu daɗin zama, domin mahaifinta ya haɗu da stroke, yana nan yana jinya. Ita kanta mahaifiyarta ta harkokin kasuwancin ta ba kamar na da, komai ya ja da baya. Jinya duk ta cinye kuɗin, dama can ba ajiyewa ake yi ba. Duk abin da aka samu kashewa ake a bushasha. Yanzu babu komai a gidan, ya tarwatse. 'Ya'yan gidan kowa ya kama gabansa. Babban wansu da yake da aure ya kwashe ƙananan, sauran kuma kowa ya zaɓi irin rayuwar da ta fiye masa. Hatta masu aiki yanzu babu a gidan su Nafisa. Shi yasa ita ma yanzu ta rufa wa kanta asiri ta zauna a ɗakin mijinta ba dan zaman yana mata daɗi ba. To rayuwa kenan. Alhaji Musa maƙetaci ne na ƙarshe, ga kuɗin da yana da shi amma ba zai sake a ci ba. Idan ya ajiye masara, dawa da shinkafa kenan ya gama. Kullum su za su ci, babu sauyi, babu wani cefane mai daɗi, babu sabulu da kayan shafawa masu kyau, balle sauran kayan kyale-kyale. Sai Nafisa ta yi sati 2 bata kama ₦10 ta ta kanta ba. Ga kwalinta na digiri amma ya tashi a banza kiri-kiri, ya hana ta neman aikin. Ga masifar kishiyoyi da ta ƴaƴayensu, ta ma rasa da me za ta ji a rayuwar tata. Kuma gashi baya barin ta fita sai dai idan mutuwa aka yi. Dama tun kafin ta aure shi an faɗa mata kulle ke yi wa matansa na gida. Cikin kankanin lokaci duk Nafisa ta kwantsame ta yi laƙas, babu wannan gayin da isa da izza. Masifar son kuɗinta kuwa ta zama tarihi. To a ina ma ta ga kuɗin har da za ta sa rai? Har ma ta kai ta kawo yanzu sai Safina ce take taimakonta da ɗan kuɗin kashewa. Amma duk da haka babban abin da ya dame ta shine rashin haihuwarta. Duk aurarrakin nan da ta yi bata taɓa haihuwa ba. Ba irin asibitocin da bata je ba, amma har yau bata dace ba. Ita kuwa Safina gani take yi gara Nafisar sau dubu miliyan a kanta, tunda ita ta ma ya auren kuma yanzu ma zaman auren take.
Yi zaman bautar Allah. Duk tsiya dai idan an tashi za a lissafa Nafisa cikin masu aure, amma ita fa babu wani labari har yau, shiru kake ji malam ya ci shirwa. Kullum shekaru ƙara turawa suke yi. Tsoronta ɗaya, idan ta mutu bata yi aure ba, me za ta ce wa Allah mahalicci? Ita ma Nafisa gani take gara Safinar a kanta tunda bata ma taɓa yin auren ba, amma ita mai aure auren nata ya amfana mata? A ce yarinya kamar ta ta yi aure har sau biyar a cikin shekarun da basu fi 5 ɗin ba, duka babu inda ta taɓa yin wata 6. Babu abin da ta tsinta a cikin aure-auren da ta yi sai tasko na dama da tarin bakin ciki. Aure ko ɓata suna, in ji Nafisa. To wannan kenan. Safina duniya juyi juyi da aka ce kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Baki ɗaya rayuwarta yanzu a takura take. Hakanan ƙannanta ma nuna gajiyawarsu suke yi da zamanta. Rabi'a da Nusaiba duk sun takura wa kayayyakin amfaninta. Gara ma Rabi'a tana da abubuwanta, bata cika taɓa na Safinan ba, amma Nusaiba mai rawar kan tsiya kullum a ɓarnatar mata take da kayan kwalliya. Shi ku auta Aliyu kwamfuta ɗinta ya takura wa, babu damar ta ajiye ta sai ya ɗauka ya tai mata danne danne, hatta wayar ta ma ba ta da halin ajiyewa sai ya ɗauka ya fara game. Wani abin takaici shine babu damar ta yi magana sai inna ta ce ai tun da dai tana zaune a gidansu dole ne su ci arzikinta. Rabi'a mara kunya ce sosai, akwai ta da tsiwa, ta yi matuƙar raina Safina, musamman ma da take ganin ita ma ta zama budurwa, don dai kawai babu damar da za ta yi mata rashin kunya ne tun da basu taso sun ga ana raina babba a cikin gidansu ba. Babbar matsalar da take haɗa su ita ce ita Rabi'a akwai ta da tsafta, ba ta son shirgi ko kaɗan. Idan ta yi shara ta ƙalƙala ɗaki, ita kuma Safina babu ya ta barbaza tarkacenta. Haka Rabi'a za ta ƙule sai dai ta yi ta ƙunƙuni tana maganganunta ita kaɗai. Da yake ita ma Safinar ta lura da take-taken Rabi'ar, sai ta daina shiga harkarta, tana kaffa kaffa wajen jan girmanta. Yau ma kamar yadda aka saba ɗin, Rabi'a ta gyara ɗaki tsaf, ta sanya turaren wuta, ta fita don ta yi wanka, amma Safina na tashi daga bacci bayan ta yi wanka duk ta hautsina ɗakin. Ta sauke gaba ɗaya akwatunan da ta fara firfito da kaya wai tana neman kayan da za ta saka. Gefe guda kuma wasu tulin takardu ne duk ta barbaza su tana neman wata takarda da za ta fita da ita ofis. Rabi'a da ke kan stool tana kwalliya haushi ya kama ta. Ta kule sosai tare da miƙewa a fusace ta ce, "Anti Safina, gaskiya abin da kike min a ɗakin nan ya fara isata. Wallahi ba zan ci gaba da jura abubuwan da kike yi min ba. Sai dai ki tashi ki bar min ɗakin ko kuma wallahi ni na tashi na bar miki ɗakin." Magana take tana ta girgiza tare da riƙe ƙugu tamkar wacce ake kaɗawa gangi. Tana duban kaskon turaren wutar da ta kunna har Rabi'a ta kashe shi wai ba ta son ƙamshinsa. Safina da ke zaune ta miƙe a fusace ganin yarinya ƙarama tana faɗa mata abin da ta ga dama. "Ke Rabi'a, wa kike gaya waɗannan tarin maganganun kuma me kike nufi?" Rabi'a ta watsa hannaye. "Ai gaskiya na faɗa, haka kawai ni ba baiwa bace da zan dinga yin abu ana lalata min. Ni ma ai gidan ubana ne. A'a, ina da ikon na yin abin da na ga dama. Idan mutum so yake ya shakata ya wala ya aure mana. In ya so sai ya baza shirgi da hujja a gidansa, amma ni duk an bi an takura min an hana ni na gyara ɗaki yadda nake so." A fusace Safina ta ware hannu za ta mari Rabi'a, amma da wani takaici ya taso mata kawai sai ta fasa ta fashe da kuka tare da durƙushewa a wajen. Ganin hakan ne ya sa ita kuma Rabi'a jikinta ya yi sanyi. Umma da ta fito daga kicin tana shirin wucewa ɗakinta ta ji shashshekar kukan Safina. Ta shiga ɗakin da sauri inda ta tarar da abin da ya faru, ta tsuguna kusa da Safina tare da dafa kafaɗarta tana tambayar ta, "Safina, me ya faru?" Safina bata iya cewa komai ba sai kukanta da ta ci gaba da yi. Sai a lokacin Umma ta lura da Rabi'a wacce ke tsaye riƙe da ƙugu. A ruɗe Umma ta duba Rabi'a don ta san abin da ya faru ba zai rasa alaƙa da Rabi'ar ba, ta ce, "Rabi'a, ke ce kika yi wa yayarki wani abu ko?" Muryar Rabi'a na rawa ta ce, "Wai kawai fa don na gyara ɗaki ta ɓata na yi mata magana shine fa take kuka." Kafin ta rufe bakinta hannun Umma ya sauka a fuskarta. Rabi'a ta dafa kunci tare da haɗe fuska ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta san halin ummansu sarai, da zarar ta buɗe baki ƙara mata wani marin za ta yi. A fusace Umma ta ce da ita, "Rashin kunya kika yi mata ko? Sa'ar ki ce ko kuwa abokiyar wasan ki ce?"
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin nishaɗin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin Nishaɗin zuciya kake son saurara ko kike son saurara? To kasance da ita a gidan rediyo Garanti hasken al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na nishaɗin zuciya a karatun littafin namu mai suna In Ka Ji da 'yan magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta. Ya zo mai sauraro daga nan Guarantee Radio hasken al'umma mita 94.7 zangon FM. A madadin mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye Siyudi Isa Jibrin Biti, sai wadda ta tattara man sauti kuka ji shirin gaɗaɗau Shafa'atu Jibril Daurawa. Ni da na karanta Fatima Abdulkadir Kurawa nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon shirin. Ma'a salam salam.